سلم على سيدنا محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على سيدنا
Wato dukiyarka, gidajenka, an gane, shagonka na kasuwa ko aiki ka na ofis, naira ɗaya ba za ka kore ita kabari ba. Shi ne abokinka na farko. Abokinka na biyu su ne ‘yan uwa da abokai, za su rako ka har bakin kabari su tasa ka, amma ba wanda zai shiga. To abokinka na uku shine sanda kake wa manzo Allah. In ka shiga soyayyar annabi kaɗai za ka gani. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk wanda ya manta annabi ranar Allah zai manta. Tunda kana shiga in baka saba da annabi tun a duniya ba, me za a nuna ba? Ma za ta qulu fi hadar rajul alladhi bu'itha ilaykum? Me za ka faɗi cikin haƙƙin wannan bawan da Allah ya aiko maka? Wannan shine abin da ya tabbata. To in baka saba da annabi tun a duniya ba, me za ka ce? Babu, babu. Da haka ƴan uwa, wa abu rabbaka ta ya ta laqinu alaqinu shine nan gurin. Shine nan in ka jira nan zaka tabbatar abubuwan da ake faɗi cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Fa'ada ya samu manzon Allah. Kamar da nake faɗa ƴan uwa, duk wanda ya samu annabi wallahi baya zama a duniya. Ko wannan rashin lafiya da take damun al'umma aka hana cunkoso, shi sa muka ce to ai akwai wani abun bayan wannan. To gashi mun haɗu ba don komai ba don mu girmama abin da Allah ya bashi, mun ziyarci kabarinsa. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara mana ni'ima kan ni'ima, Allah ya ƙara mana kusanci da sayyidina Rasulullahi. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu aikata irin abin da yayi a duniya da alkhairi dan matsayin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A wannan makabarta da muke gani mai albarka ta Dan Dolo, akwai manya-manyan bayin Allah wa'anda za mu ga daga cikin irin abin da suka bari a duniya ne fada bai ya samu tafi wani abu ya kai shi ga gaci. Ko akwai irin su Shehu Mijin Yawa, su Maulana Shehu Atiku, su Shehu Sarhamu, su ga su daban-daban. Kuma in Allah ya kama fita a nan, kowanne za mu zaci kabarinsa ɗaya bayan ɗaya, mu karanta hadiya na addu'a, in ya so daga nan sai mu fita. Salatul Fati.
Fatiha. صلاة الفاتحة. الدنيا وعذاب الآخرة. نسأل الله السلامة والعافية في ديننا ودنيانا وحسن الخاتمة. اللهم حسن الخاتمة، اللهم حسن الخاتمة، وألحقنا بالصالحين. اللهم ألحقنا بالصالحين. اللهم نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وبركة مستمرة وعمرا في خدمة الله طويلة في صحة وعافية ونعم من الله غافية. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya mana kwatankwacin abin da ya wannan bawa nasa. Kusakuranmu Allah ya yafe, iyayenmu Allah ya ji kansu, shehunanmu Allah ya ji kansu, Allah ya kai rahama kabarinsu. Duka fitina Allah kar ka sa mu ganta ma balle mu shiga ciki. Duka abin da ya tsanani Allah ya magani. Allah mun kama kabar sai na Rasulullahi. Allah ka sa in an buɗe ziyara jirgin farko duka ya kwashe mu. Allah ka sa mu hau jirgin farko saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi mana jinkiri mai tsawo a cikin hidimar manzon Allah. Allah Ka ba mu ikon yaƙar zuciyarmu, sa mu fi ƙarfinta. Shaiɗanin da yake makale da jikinmu Allah ka raba mu da shi, ka sa mu fi ƙarfinsa. Allah ka ba mu son manzo Allah na gaskiya, Allah ka ba mu son annabi na gaskiya. Allah duka wani hijabi da ya shiga gaban mu Allah a yayi saboda girman sayyidina Rasulullahi. Allah ka yayi mana duka hijabai. Allah duka abin da ya ɓaci Allah ka gyara. Bayan Allah da suke wannan guri Allah ka ba mu albarka. Allahumma farrij anna man anhi ya jasal mustaqisin agisna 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 bi rahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. A karanta Fatiha guda ɗaya.
Fatiha kafa ɗaya ya ƙara ma lafiya.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.